Kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin ji cikakkun su. Ƙungiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adinai da noma ta Kano, Kasima, ta ce ana sa ran akalla kamfanoni 300 daga ciki da wajen Najeriya za su halarci bikin baje kolin kasuwanci na ƙasa da ƙasa karo na 45 da aka fara gabatarwa a ranar 23 ga wannan wata zuwa 7 ga watan Disambar mai kamawa. Alhaji Garba Imam, shugaban cibiyar Kacima, shine ya bayyana hakan, inda ya ce yana sa ran kamfanonin ƙasashen waje daga wasu ƙasashe da suka hada da Indiya, Jamhuriyar Nijar da sauransu za su halarci bikin na bana. Imam ya bayyana cewa majalisar ta samar da isasshen tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin mahalarta taron da wato maziyartan kasuwar baje kolin, tare da sanya kayan aikin da ake buƙata domin tabbatar da an gudanar da taron cikin nasara. A ƙarshe, shugaban Kasima ya buƙaci jama'a da su halarci taron da yin amfani da damar shigar da su kyauta don siyan kaya da kuma gano damammaki. To, da ɓangaren rahotanninmu kuma, shin ko kun san ƙalubalen da kaji ke fuskanta a lokacin da ake wato mukumukun sanyi da hazo? Wannan shine taken rahotonmu na wato na ko kun san na wannan rana, inda muka mika tambayar ga Dr. Jamilu Musa, wani masani akan kimiyyar dabbobi a nan jihar Kano.
Kaji suna fuskantar ƙalubale da matsaloli da yawa a lokacin sanyi. Amma kajin da suka fi fuskantar ƙalubale da matsaloli shine sababbin kyankyasa, wato day old. Ba don komai ba saboda su ƙanana ne, kuma yanayin temperature da jikinsu yake buƙata yayi ƙasa da temperature da yake a gari. Ma'ana dai sanyin da yake a gari ya musu yawa. Dole ana buƙatan a yi increasing temperature din daidai da buƙatan jikinsu. To, ta wace hanya za a ƙara temperature a yi kowa ɗaga ta daidai da buƙatan jikinsu? Shine ta hanyar saka musu ɗumi a ɗakin da suke ko kuma a brooder da suke, wato inda ake rainon su. Da zarar ka ga kajinka sun je suna taɗewa da juna, sun ji dunkule a guri ɗaya, alama ce mai kyau ta cewa suna jin sanyi. Idan baka ƙoƙari ka samar musu da temperature da jikinsu yake buƙata ba, za su ci gaba da dunkulewa suna haɗewa da juna, wanda wannan zai iya sawa a samu ƙarancin shakan numfashi, wanda hakan zai iya sawa a samu mace-mace da kuma asara. Da zarar ka sa wa kajinka ɗumi a ɗakin da suke, kaga sun fita daga wajen ɗumin sun koma can ƙarshen bangon ɗaki sun mammakale. To, alama ne na cewa temperature ya musu yawa. Ɗumin da ka saka a ɗakin ya musu yawa, sai ka rage. Kaji suna buƙatar temperature tun daga ranar farko har zuwa rana ta biyu temperature yana raguwa, har zuwa rana ta uku temperature yana raguwa, har zuwa sati ɗaya. Akwai lokutan da ba ma lallai sai ka saka ɗumin ba, matuƙar kajinka sun ɗaga sosai sun kai kamar sati 4 zuwa sati 3. Dole ne a kula sosai lokacin sanyi, domin idan har za a bar hazo ya dinga shiga ɗakin da kaji suke, to fa za a iya samun cututtuka wanda suke da alaƙa da numfashi, wato mura.
Tumar rahoto kenan na musamman da ya zo muku ta ɓangaren ko kun san. Sannan kuma gwamnatin jihar Jigawa da ƙungiyar Sasaka Afirka sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da kuɗi da suka kai dala 100,000 domin inganta harkar noma a shekara mai zuwa. Mataimakin shugaban ƙungiyar Sasaka Africa Association na ƙasa, Abdulhamid Gambo, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da kwamishinan noma da albarkatun ƙasa na jihar Jigawa, Muttaka Namadi. Gambo ya bayyana cewa ƙungiyar Sasaka ta kwashe sama da shekaru 30 tana gudanar da ayyukanta a jihar Jigawa, inda take bayar da tallafi daban-daban a fannin noma da samar da abinci. A cewar sa, ƙungiyar ta haɗa kai da dubban ƙungiyoyin noma tun lokacin da aka fara aiki a shekarar 1992, kuma tun wancan lokaci take tallafawa mata. Yanzu haka dai Sasakawa na aiki da ƙungiyoyi sama da 500 a faɗin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, a wato jihar Jigawa kusan ƙananan hukumomi 27. To, labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Rediyo Alfarin Manoma mai yaɗa shirin takan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta kafar intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio TV 91.1 a zangon FM. A dakace mu. Tumara balale, barkamu da dawowa. Kashin farko aka saurara na labaran, inda kuma kashi na biyu zai dora. Ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar ya yi kira da a baiwa rundunar sojin Najeriya cikakken goyon baya a fannin noma a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da wato rashin tsaro. Yana mai jaddada cewa zaman lafiya shine ginshiƙin ci gaban ƙasa. Da yake jawabi a wajen bikin buɗe kasuwar baje koli na ƙasa da ƙasa karo na 45 da ƙungiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adanai da noma ta Kano, Kasima, Ta shirya, ministan ya bayyana cewa inganta harkokin tsaro da noma a ƙasar nan zai share hanyar inganta tattalin arziki. Ya kuma jaddada aniyar shugaba wato Bola Ahmed Tinubu na maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da marawa gwamnati baya da addu'o'i tare da ci gaba da wato aminta da jami'an tsaro wanda jajircewar suna da matuƙar muhimmanci wajen ɗorewar wannan wato waɗannan manufofi. Ministan wato Minista Badaru ya yaba wa KACCIMA bisa wato jajircewarta wajen shirya wannan baje koli na shekara-shekara, tare da jaddada cewa irin waɗannan tsare-tsare na da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya, musamman harkokin noma. Taron kuma an buɗe taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, a jiya Litinin, domin gabatar da shawarwarin da suka dace don bunƙasa ayyukan noma a ƙasar da yaƙi da wato da yaƙi daidaita kenan, tare da mai da hankali kan inganta dogaro da kai. Masana harkokin noma da 'yan siyasa da masana'antu da ƙasashe daban-daban da suka hada da Najeriya, Canada, Thailand, India da dai sauransu, tare da jami'an ƙasar Afghanistan ne ke halartar taron, wanda jami'an Kabul ta shirya, wanda wato aka bayyana a matsayin koren juyin juya hali na ƙasar Afghanistan don dogaro da kai. Da yake jawabi a wajen buɗe taron, muƙaddashin ministan ilimi mai zurfi Sheikh wato Nida Muhammad Nadim ya bayyana cewa ana ƙoƙarin wato haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafa fannin noma a ƙasar, wanda yake wato wanda yaƙe-yaƙe suka lalata a cikin shekaru 40 da suka gabata. Kakakin gwamnati wato kakakin gwamnatin Taliban wato Zabihullah Mujahid a cikin wato jawabin nasa ya jaddada buƙatar samar da sauye-sauye na nasara ga juyin wato ga juyin juya halin noma na wato na nasara a ƙasar. Ya ce haɗa hannu da ƙwararru a fannin noma da wato a fannin noma na da matuƙar muhimmanci wajen sauya fasalin noma a ƙasar. Mujahid ya ƙara jaddada muhimmancin gudanar da irin waɗannan tarukan domin samar da tattaunawa da raba ilimi tsakanin masu ruwa da tsaki a harkar noma. To duka duka da wannan labaran namu ya zo ƙarshe, sai dai kafin mai salama ga bitar mai mankanin labaran. Cikin labaran dai kun ji cewa da wato kun ji cewa bincike ya nuna cewa kamfani wato kamfanoni 300 ne za su halarci bikin baje kolin kasuwanci da ake gabatarwa a jihar nan. Kazalika kun ji cewa ministan tsaro Muhammadu Badaru ya buƙaci goyon bayan sojojin Najeriya domin samar da zaman lafiya da tsaro domin ci gaban tattalin arziki da fannin noma a Najeriya. Yanda daga ƙetare kuma kuka ji cewa an buɗe taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan. Za ku iya bibiyar mu ta intanet a adireshinmu na yanar gizo a www.himaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Hima Radio TV 91.1 FM Kano. A madadin yan abokan aiki na sashen labarai, musamman Rukayya Sani Abdullahi da ta tallafa wajen tattaruwar labaran, Ashiru Umar ne editan da ya tace labaran kuma jami'in da ke kula da labaran. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ce ta sada da ku ta kafafen sada zumunta. Kazalika kuma ta sarrafa na'ura tare da sada da ku kai tsaye ta ɗakin yaɗa shirye-shirye. Sunusi Abraman ɗan Talata Fage sunana nake cewa sabahul khair.